Ta mamaki. Allah ya ce a inda ya kamata ku yi kuka wata da haƙura, sai mutane su yi dariya. Wala tabkun, ba sa yin ainihin wato kuka. Shi yasa za mu ga sai ce innal ladina ajramu kanu minal ladina amanu yadhakun. Wanda suke masu jarima manya manya su ne dama ɗabi'ar su su yi wa masu imani dariya inda bai kamata su yi musu dariya ba. Wa idza marru bihim yataghamazu wa idan qalabu ila ahlihim qalabu fakihin wa idza ra'awhum qalu inna ha'ula'i in sun gansu cewa ma suke ga wa'annan batattu. Allah ya ce wa ma ursilu alaihim. Shi yasa Allah gobe alkiyama zai ce fal yawmal menene, fal yawmal ladina amanu min al kuffari. Yau ne za a ainihin wato yi sakamako dangane da kafirai, dariyar da suka wa masu imani a duniya, a muƙabilinta sai Allah madaukakin sarki ya yi sakamako. Al-Imam Tirmidhi ya kawo hadisi, babu fi qaulin nabi law ta'lamuna ma a'lamu, da kun san abin da na sani, in ji annabi, na girman Allah. Ya ce wallahi da kun yi dariya yak kaɗan, da kun yi kuka mai yawa. Hadisin Abu Zarri Gifari, ana zaune annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce inni ara ma la tarau, ina ganin abin da ku ba kwa gani, wa asma'u ma la tasma'un, sannan ina jin abin da ku ba kwa ji. Sai annabi ya ce attatis sama'u, sama ta yi kuka. Sai ya ce wa huqqalaha an ta'ita, kuma ya cancanta sama ta yi kuka ɗin. Sai ya ce ma fiha mawdi'u arba'i asabi, babu wani guri da za a ɗauki ɗan yatsa guda huɗu haka a saka a sama, illa wa malakun wadi'un jabhatahu sajidan lillahi, face akwai mala'ika na Allah ya ɗaura goshin shi yana ma Allah sujjada. To shine manzon Allah ya faɗa a lokacin, ya ce wallahi da ku kuka san abin da na sani na girman Allah. Kuma dama za ka ga haka ne, duk wanda ya san hatsarin abu bai wasa da shi. Yanzu kai da ka san mota na da hatsari, ba za a fita bayan ka hau kan titin nan mota na zuwa kai mata haka. Amma ɗan ƙaramin ɗanka da bai san hatsarin mota ba, in ya fito daga gida, billahi lazi yana iya zuwa tsakiyar titi ya duba gabas ko yamma, ina ya mai ya tare, sai dai in shi mai motan ya zo ya tsaya. Haka nan yanzu dabba mafi hatsari yanzu, kai da ka ganta canza hanya za ta yi, amma ɗan da ka haifa da bai san hatsarinta ba tana iya fitowa ya ɗauka cewa abin wasa ma ya gani. So shi yasa annabawa da suka zamanto lamba ta ɗaya ta sanin girman Allah, kaga sun fi kowa taka tsantsan da shi Allah subhanahu wa ta'ala ɗin. Kamar yadda shehi ya faɗa, ya ce ba dogon karatu zan yi ba, ba dogon karatu zan yi ba. Magana ta ƙarshe da zan rufe da ita, a na yi maganganun nan a wasu gurare. Shehi, cikin zagaye-zagayen da muka yi, cikin matsalolin da muka yi fahimta, wallahi shehi, da yawa daga cikin wasu gurare malaman sunna sun daina karantar da aƙida. Eh, ko nan inna kullum fiha kenan. A garin Zamfara da muka zo muna lissafi, muna bincika, mun yi karatu da yamma, wane majalisi da wane majalisi ne ake karantar da littattafan aƙida? Wallahi da ƙyar aka iya lissafa mana majalisi guda huɗu, majalisi huɗu. To yana wannan ne sako ne nake bayar da shi a zuwan da muka yi Gombe. Na faɗawa shugaban ƙungiya Alhaji Salisu a ofishinsa, na ce malamanmu na Izala sun yi ƙoƙari farkon da'awa lokacin yadda al'amuran ɗariƙu suka zama da yadda ɗariƙa take. Na ce amma wallahi akwai aƙidar da take da hatsari yanzu, ita ce aƙidar Shi'a. Dole ahli sunna sai sun sake mata isti'idadi da kimtsi, domin hatta harkar maulidi ba ta lalace ba, kaga ta zama abin da ta zama, sai lokacin da 'yan Shi'a suka shigo 'yan ɗariƙu, sannan ta zo ta zama abin da ta zama, ta lalace. So shine ni ina kira zuwa ga mu da alhamdulillah shehi gashi a zaune, duk wanda ya san malam da karantawarsa, ba yadda za a aikace ga wani janibi na karatu da malam yake sakaci a kansa wajen karantar da mutanen gari ko al'umma, babu wannan janibin. Ragowar ɗalibai da suke malamai suke da intisabi zuwa ga malam, duk wani ɗalibi yanzu ya kamata ya sani ta wajibi ne a kansa.
In ma dai 70% ko 60% ko kuma ka raba biyu, ya zamanto karantarwarka 50% yana ɗaukar karantar da mutane aƙida. Don wallahi cikin abin da na fahimta a ya zagayen da ne, duk abin da za a karantar da mutane, in ba a dawo an karantar da su aƙida mai kyau ba, an alaƙanta su da Allah, to aikin banza aka yi, ba a yi komai ba. Wannan kuma ita ce magana ta gaskiya. Ahlus sunna a wasu gurare wa'annan da wasu da dama daga cikin 'yan ɗariƙun nan, hatta su kansu mai ba su ƙarfin gwiwar da suke ganin suna iya kare aƙidarsu? Ba sassauci da aka yi gurin karantar da aƙidar ba ne ya ba wasu daga cikin 'yan ɗariƙu ƙarfin wuyar da suke ganin har sun yi karatu za su iya kare aƙidarsu ba? Shi ne abin da yake faruwa. Da haka wannan shi ne saƙona na farko tsakani da Allah. Duk wanda ya jingina kansa ya ce shi ɗalibi ne na sunna, yana iya buɗe littafi ya karantar, wallahi to ku sani cewa wajibin da ke kan mu karantar da mutane farko shine karantar da su aƙida. Kuma wallahi duk abin da aka karantar in ba a kar yanzu wasu guraren da muka ji sai aka koma kai, duk wanda ke son ya tara jama'a sai ya nemo littafin da yake da alaƙa da falala akan wasu abubuwa, sai ya zo ya karantar da mutane. Ba ka son baƙin jini, ba ka son zagi, ba ka son mutane su tsangwame ka, kuma ka ce kai mabiyin annabi ne. Annabi da izo shi kuma ba haka yi addinin ba. An zauna da wasu lafiya, an yi rigima da wasu. Na rantsi da Allah, wannan ƙofar da muka buɗe ma kanmu za ta sa da yawa daga cikin wanda suke intisabin kansu zuwa ga sunna, kafin mutum ya ankara ya zama munafiki maimakon Ahlus sunna. A fito a karantar da mutane aƙida, ba mu ce a zagi mutane ba, da uslubi mai kyau na karantar da mutane. Wanda ya ga za ta mai ya karɓa, ya karɓa, wanda ba za ta mai ba, dama Allah bai turo ka ya ce dole sai ka yi karatu sai kowa ya gamsu ba. To babban mushkilar wasu yanzu, in ce zan yi harkar addini kuma ina so sai na gamsar da kowa, kowa sai ya zo ya tafi tare da ni. Ba a yi ma harkar addini haka. Wannan shine saƙona. Magana ta ƙarshe kuma, shehi babu abin da za mu iya masa sai dai addu'a, kamar yadda annabi ya ce wa sayyidina Abubakar, kowane mutum da imana mukafa'a a duniya sai da muka saka mishi. Ya ce sai sayyidina Abubakar ne shine mun bar mukafa'arsa sai dai idan an je gurin Allah. A dunkule, a wanda da yawa ba su sani ba daga sassan duniya, daga gurare masu nisa, to za a dawo da abin magana zuwa ga shehi wanda suke kallo, shine fadilatul doktor a Sheikh Abubakar Assaminaka Agwaru. Wannan insha Allah kuma daga nan marhala ta doktora sai profesa, tunda wayannan su ne abubuwan da ake takama da su. Sannan muna gode ma Allah, shehinmu ba shehin karatun kwali ba ne, yawa yawa, ba shehin karatun kwali ba ne, shehi ne bi ma'anan kalima. Dama din da kaga dama ɗalibai masu hazaƙa sun samu, kasan ba sa samuwa dole sai da malami. Saboda haka muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala akan wannan. Ɗaya daga cikin manyan dalilan da ya sa muka shigo gari, kun san shehi bai ƙasa, a ya dawo daga Sudan, muka yi takanas ta Kaduna cewa bari mu zo wannan gari mai wa shehi barka da zuwa, sannan mu gaida shehi. Sannan magana ta ƙarshe, bana mujamala akan wasu abubuwa. Saƙo daga gurina daga nan kuma kowa ya ɗauki wannan saƙon ya ji ya riƙe. Duk wanda ke ƙaunar malam yake saurara masa, to muna ƙaunar ka, ana tare. Kuma wallahi ina aika saƙo, duk wani wanda yake jin cewa ya shirya faɗa da shehi, to ya sani rigimar ba tashi bace. Yawa, wannan ne shine kawai saƙona. Dan akwai wanda na yi magana wasu sun gane abin da nake faɗa. In ka zo kai rashin kunya ka hau kan malam, abin da baka isa ba ma in hau wasu za mu saka mu hau kanka, sanda ma shehi ne sani ba zai sani ba. Da haka abin da Bahaushe yake cewa dole sai ka yi tanadin wawanka saboda wawan wani. Saboda haka wasu ganin malam a nan garin Yawuri, saboda mu'amalar da ake da shi ta yau da kullum, Wannan ta sa suke ganin malam yana da arha, suna iya hawan malam kowane lokaci, suna iya hawan malam duk sanda suka ga dama. An fahimta yi? So ni saƙona kenan na ƙarshe. Da haka duk wanda ke so ya zauna da malam lafiya, za mu zauna da shi. Wanda bai so ya zauna, kakka ɗauka za ka zauna lafiya da mu. In ka mutunta shi, mu mutunta ka. In ka girmama shi, mu girmama ka. In ka yi fito na fito da shi, saƙo daga guri na, lokaci ya yi, ko ɗan wace mata ne ko kai waye kai, daidai muke mai fito na fito. Wannan kawai ne shine saƙona. Iya nan zan tsaya. Wannan maganar yadda ka ji ta haka take, in ta maka ta maka, in bata maka ba bata maka ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kaddarce mu da kawowa bakin wannan lokaci da Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddarce mu kawo gare shi a wannan dare. Kuma na biyu, muna godiya ga Malam Musa Yusuf Asadu Sunna, wato zakin sunna. Ya sani babu shakka, wallahi da yawa nake cewa Malam Musa, ni dai ba komai nika wa gudu ba, Allah dai ya sa kana jimawa tare da mu. Kullum abin da nake yawan faɗi kenan, saboda an waye gari an kai ba wai yabo ba na ganin fuska ko wani abu, an kai inda yanzu duk wani malami da ke da'awa a social media a Najeriya, ban san wanda yayan Malam Musa ga yawan aiki ga da'awa cikin social media, ban san shi na da yawa ba. Aboki ma dai ban sani ba, wallahu a'lamu, da yake karatun nawa bai da yawa game da social media. Kuma Malam Musa, ni Allah subhanahu wata'ala ya rufa nan asiri ya haɗa ni da irinsu irinsu a nan cikin Yawuri, ina da su birjik. Ina gode wa Allah subhanahu wata'ala, tare da cewa ni dai ɗan ƙauye ne, kowa ya riga ya sani. Kuma Allah subhanahu wata'ala ya haɗa ni tsakanin jama'a. Ni da ma abin da ba musu tashin hankali, muna son duk da ake tahiya to ka yi haƙuri a yi ta tahiya sannu sannu, kada ka nuna ma abokin mu'amala ka ƙiyayya. Idan ka nuna mai ƙiyayya, in ya fanɗare kahin ka jawo shi matsala ne. To in mun ka zan muna ƙoƙarin haɗin kai, to komi namu zai je. Ni sami naka ina da matsaloli da dama. In ya zan baka iya haƙuri da matsaloli na, to tahiya za ta iya wuya, don ƙila ka hina matsalolin. In na hangi naka, to sai ka ga haɗuwar mu sai ta yi wuya. Amma da za ka runtse akan matsaloli na, to ni ma zan iya runtsewa akan naka, sai ku ga al'amurra sun tafi tare. Malam Musa Yusuf Asadu Sunna, Allah ya saka ma da alkhairi. Wasu da dama suna ganin Saminaka kamar mai kuɗi ne da sauransu. A'a, Saminaka bai da kuɗi, amma yana da rufin asirin Allah da ya yi mishi. Malam Sani Aliyu yake cewa, shehu kowa Allah yawa mutane, to komai aka yayi mai. Sai ya ce ka ƙara hamdala. Don me? Don komai, wallahi ni komai Allah ya yi mini. A Malam Musa Yusuf Asadu Sunna, su Sharafu da su Malam Musa Ustaz da sauran 'yan uwan da ake tahiya addini da su. Wani lokaci ina Sudan, abincin gidana zai kare kakaf, gaba da baya babu da za a yi. Albashi na har yanzu ku tambaya ku ji bai kai 30,000 ba. Duk da cewa dakta nake ko, billahi lazi ban taba ansar 28,000 ba ma, 27,000 ne albashi. Ga ɗaya 15, ɗaya 15. Ga ni can ina wahalar karatu, ina kashin kuɗi. Karatunmu na can kashin kuɗi ne masu yawa. Wallahi abinda Malam Musa ya kashe min, ban san wani gwamnan da ka iya haƙuri yana wa wani ƙoƙari irin wannan ba. Wallahi kun gan shi, na ɗaya muku ishara kwanaki wani ɓangare da kuke gani. Kuma kwana nawa Malam Musa ya da ni, yan kama a danganta ne zuwa ga wasu. To nan sai ka ga mutum na baka 500 500 ga wata, suna ɗan haɗe haɗe, sai ka ce eh ai muke kaza, sai kai ta mamaki, shi ya manta da abin da kai kake mishi. Wai har ma yana ganin barazana wani abu. Ba haka al'amari yake ba malam. Tahiyan nan zuwa ake ana cuɗanye cuɗanye, idan tonon asiri ya yawa sai a samu matsala. Wallahi ko dawowa gada ni wannan dawowar ta baya, na rantse da Allah gashi balangada shaida ne, Musa ustazu na nan.
Sai da Malam Musa ya zube 210,000 zama guda, ya ce a ɗauki 160,000 a sai abinci a kai gidan malam. Nan ko zakka mutum zai baka, mai ƙoƙari ne ke iya baka 5,000. Kuma wasu ganin suka ina na ina samun kuɗi, eh, ai Saminaka ya tattara kuɗi, mini tattare. Ni dai ku sani, wallahi ba shugaban ƙungiya nake ba. Masu ganin ina da wani abu da ni riƙe, ba mataimaki na ɗaya ba, na biyu ba, ba na uku ba, ba sakataren ƙungiya nake ba, ba mataimaki na ɗaya ba, ba na biyu ba, na uku ba, ba alaramma nake ba, ba na ɗaya ba, ba na biyu ba, ba na uku ba. Muƙami ko guda na ƙungiyar Izala wallahi bai bisa kaina, wallahi babu. Mai ganin Saminaka ya tare mai wuri, wallahi a'a. Ni ina iya zauɗa ma in zo ma in yi sallah wurinka, baka ma san na yi sallah ba. Wallahi na an masallaci na masallacin Shehin Koko. So guda ni yi sallah masallacin Alhaji Bello Antale wannan Juma'a. Amma wasu na nana cewa ai Saminaka ko sallah bai yi wurin. Ni na san inda nake yin sallah. Ban so in zo ne in tare ma wuri kaka kamar na dame ka. Shi yasa sai in jaye don a zauna lahiya. In dai ni ne zaka ga na ɗan dame ka, wallahi jama'an ma zan ban maka so in je in sake kera wasu. Ba dole sai an yi tashin hankali ba jama'a. Shi an zama lahiya. Amma ka dawo ka ce dole sai an yi da kai, a'a, in dai an yi kuskure ka ce a gyara, in ba a gyara ba ka ce baka fi kuskure ba. Menene zaka zama wani matsala? A'a, kada ka kuskura, koma gefe, ci gaba da aikin ka na karantawa. Mu karantawa ɗaya muke so. Wallahi ya ku malaman Yawuri, da na Izalan mu ta Kaduna da na Jos, ne buƙata ta wallahi kullum mu ta karantawa, mai ta karantarwa. Ni ina da matsaloli da yawa, in ka ce za ka lura da su ko sallah ba ka iya bina. Kai ma kana da naka matsaloli, in nace zan dube su ko sallah ban iya bin ka. To amma Allah na nan na ruha muna asiri mu duka, sai mu yi haƙuri mu yi ta tahiya, in ta kwaɓe sai a zo sai a sulhunta. Amma a zo a ce cin mutunci, to in mutane sun ka saba da wannan, babu lokacin da za su shirya. Don duk lokacin da an kai wani abu, to za a ci mutuncin wani wanda dama shi yana da karɓuwa. To da an ci mai mutunci shikenan an kore shi. Amma ta zauniya a yi, in an yi sai a zo a sulhunta. Ta zauniya a yi, in an yi sai a zo a sulhunta. Sahabbai sun yi ta rikici tsakaninsu. Ba wai 'yan Izala ɗaya ne adda rikici ba, don sai ka ji wasu na cewa 'yan Izala rikici ya yi musu yawa. Wallahi rikicin 'yan Izala bai kai 1% na sahabbai ba. Malam Musa ya ware kuɗi na biyan wutar gidan Malam Saminaka na wata 6. Yanzu haka shi ke biyan kuɗin wutar gidana. Malam Musa ustazu da ɗalibai su suke yi da haya da wani iri. Amma saboda a sassauta, wani lokaci sai ya ce ga kaza na wata kaza na gidan malam. Malam Musa Asadus Sunna. Na san ba ku sani. Kuma ku faɗa ma kowa ga baki na riwaya. Malam Musa ya taɓa zuwa tocin waya irin wannan. Mata na sai da ya sai ma kowa. Wallahi tallahi. Ba wai don yana kusa ba. Malam Musa zai sawo buhu 8 na abinci a kawo gidan Saminaka. Wasu ba su sani ba. Sai mutum ya ga kamar ɗaukan nauyi na yake, me kake mini da Allah? 5,000 ne fa mai ƙoƙarin fa. Kai Allah sarki, Yawuri gaishe garin ɗan Audu. Allah sarki. To kuna ganin yanzu in ba da Allah ya sa akwai irinsu irinsu ba, ya za a yi? Duk matsalar da za ta taso gidana, in ba a samu Malam Musa ko su Alhaji Faruku, Alhaji Haruna, suna nan irinsu irinsu. Su Malam Awal Amir duk sun yi ƙoƙari. Amma ina tabbata muku Malam Musa, ku dai tambayi Malam Sharafu ko kuma wa. Amma duk kes ɗin da zai faru gidana, ko da tsakar dare ne, ga wanda za a kira. Ka gane shi ne. In ba a same ba, Musa Ustazu. Kabiru Alaran masu wasuwa suna nan da yawa mutane birjik, Allah ya saka musu da alkhairi. Malam Musa in lokacin sallah yayi zai kira ni ya ce, "Shehi, ka yi haƙuri, na jima ban kira ka ba, Allah ya sa ban yi laifi ba." In ce, "Ka dai gyara, in ka sake bulala ice zan sa an buge ka." Ya ce Allah ya yi da malam ko bulala ba a ɗauka. Malam Musa zai kawo min ragon da za a yi layya da shi nan gidana na Yawuri. Ya tura min kuɗin da zan sai ragon layya can Sudan. Wallahi tallahi kun ji alaƙata da Malam Musa. Kai, Malam Musa da ya ji kashin kuɗin da a kaina ina Sudan, ya ce, "Malam, ina roƙon Allah ya hore min abin da ko sisi Ba a sake ansa ga kowa in ba ta gehe na ba. Don haka ina roƙo addu'a bi zahar gaibi zuwa ga wayannan ɗalibai na wani cikin garin Yawuri, ashabul majalis da suka riƙe min majalis daban-daban. Akwai Sharafu Musa, Ustazu Malam Awwal Amir, Alhaji Haruna, Kabiru Alaramma da sauran yan uwa da muke karatu, don a yi musu addu'a Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya biya su. Malam Musa gaskiya to shi kan sai dai in ce Allah shi gode min Malam Musa, ko ba haka ba? Tsakani da Allah, buhu kaza, buhu kaza, buhu kaza, buhu kaza. Wani lokaci hakurin zan ce Malam Musa kaza. Kai bayan Malam Musa ya ba wannan sai ya ce, "Shehi, na san babu kuɗi ga hannunka, ga 20,000 ka ɗan fara riƙawa kafin in ɗan tofa kuma in yi ma wani abu." Kai tsaye sai ya yi min sanadin 50,000 su shigo ni, sai in yi wanka na in shigo ina walƙiya. Sai ka ce Allah malaya da Allah ruwa ma asiri ka ruwa baka sa abin da ake ciki. Amma mai zaton cewa kaza kaza, to ba haka abin yake ba. Alhaji Yusuf Koko ya sani, dattijo ne daga cikin dattijawan ƙungiyar Izala. Da yake na san matasa yana da wuya ba a ɗan samu rawar kai gare su ba. Duk zan wuce zan tara su, ku tambayi Malam Awwal Amir, ku tambayi Malam Sharafuddin Musa Ustazu, in ce kun ga Alhaji Yusuf, kun ga wayannan su shugaba, kun ga irin ƙoƙarin da suke ta yi ga addini. Wallahi tallahi kada in ji wanda ya musu hitakai. Duk wanda ya kuskure ya ce zai fanɗare, to wallahi zan yi ma ya mutse da shi. Ku bari sai in su sun ga ce ba su son ku. Idan sun ka ce sun gaji da ku, to wannan sai ku koma gehe, kada ku zama musu matsala. Ku koma gehe a ci gaba, amma dai a ci gaba da karantarwa. Haka nake da su. Nace kuma duk wanda ya kira ku ko akwai saɓani, wallahi ku je a yi aikin addini da ku. Wannan ga sunan Balangada shaida ne, ga sunan abin da na faɗa musu kenan. Ko rikicin da ƙungiya ta samu, nace ni ne ban zuwa, tunda ni har ni ina da matsala, amma dai su duk an ka kira su je. Amma ni ina iya biyawa gidan kowane shugaba in gaishe shi, sai dai wajen haɗuwan ne ban zuwa, kada in tadda ma hankali, kada in je in tare ma wuri ko ɗalibai na su tare ma wuri. Wannan shi ɗaya ne an makasudi na. Amma wanda bai sani ba, ai zamina ka shi an matsala. Mi an matsala ta? Ba shugaba nake ba fa, ba mataimaki na farko ba, na biyu ba, ba na uku ba. Duk shugabancin da kuka sani an kakkaɓe Saminaka gare shi. Na yi haƙuri, wannan ne da ya faru, na ce ma shugabanni na jiha su je a hankali, kada su zo su rikita mana gari muna tahiya. Ba su ji ba, sun ka zo sun kai mana wanda sun ka so. Na ce to na jaye shi Allah hina. Ba haka ake yi ba. Wallahi ga Malam Musa Yusuf Asad da Sunna ya sani, billahi lazi an ɗauke ni aiki Kaduna. Wallahi na in zan buɗe ma an ɗauke ni aiki Kano. Idan na abba kason zama na ka ci gaba da ƙiyamun laili, Allah ya raba Saminaka da Yawuri. Ni alhamdulillah, ni dai buƙata ta ko da zan bar Yawuri, Allah ya saman muna masu iya da'awa cikin garin Yawuri, ai ta karantarwa ne, shine makasudi na. Amma mukami ko shinkafa ta siyasa in ta zo, duk wanda ake a shiga tsakanina da ita, don Allah a raba ta, kar ta kai gidan Saminaka. Duk wani alkhairi da ya shigo a daɗe shi, ka a bari ya je wajen Saminaka. Ni wato mi zan nema? Ko da ni biyo yanzu daga Sudan zan zo, muna magana ɗazu da Malam Musa. Mai Malam Musa ya ce? Malam Musa ya ce, "Wallahi malam, ban yadda ka biyo ƙasa ba. Kuɗin da zan narka kafin in hawo jirgi yanzu, wallahi a taƙaice sai na narka kusan miliyan 5, saboda tiket na jirgi guda shida ake buƙata. Da ni da matata da ɗiyata da ɗiyata da ɗana da ɗana shidda. Ina da littattafai sun hijaka 20. Ya zan yi ɗauko su in kwaso su gaba ɗaya?" Na ce to yayi. Malam Musa ce in jira shi. Na ce yayi. Na yi dubara ne da bashin, na ce kan wanda ya faɗi cewa Saminaka zai hita. Haka na ta shiga kutsu ne sauri na biyo hanya. Ko da ya ji labari ya fara kira na, an kai inda network bai yi, na riga na biyo, sai dai wada Allah ya nufa. Kwana na 6 ban yi wanka ba sai da na shigo Najeriya. Ina saman hanya ana kwantar gudu da ni. Kaddara haɗari wurare kuna ta a ce akwai 'yan tawaye suna na, a tsaya, a tsaya ku je su wuce, a ce ku wuce, sun hallaka wasu, ku wuce. Ko sun gebe tare ni ba hannu kawo garin ga. Wallahi ina ƙaunar Yawuri, amma abin da ban so rikici, ba a faɗa da ni. Da zaran kaɗan canja min tahiya, zauɗewa ne naka yi. In ni zauɗe, dawowa da kai da ni gare ka sai ka wahala.
Wallahi wanda ka san ka jima kana shiri na ka kore ni, to sai ka ɗau lokaci na wannan shiri ko fiye da haka don ka dawo da ni, amma ba a faɗa da ni. In dai kai ba daidai ba, zan ce ma ban yadda da wannan ba, haka kurun niki. Kuma wallahi akwai masu cewa sun karantar da ni cikin malaman Izala. Wallahi ƙwace ya karantar da ni cikin malaman Izala, na rantse da Allah sai dai in rufa mai asiri. Amma saututtuka na nan daban-daban, a yi sami naka kaza kaza, ba haka al'amari yake ba. Ni zan je in yi mu'amala da kai, in hito in ce malam wani shi an malam, shi a ubanmu na addini. To kai ko in ka hauya ya kamata, tunda ni na rufa ma asiri, kai kuma in ka zo, kai kuma ya kamata ka yi min? Amma sai mutum ya ce wai ina yaro ubana ba da ni. Ko Zariya da ni je ka tambaya, faskare ni kai Zariya, ba yaro nake ba wallahi malam. To amma babu komi, da'awa ce ta addini, dole a samu rikici. Don haka shirye muke, gobe kuma za mu je mu gaida shugabanninmu na Izala na ɓangaren Kaduna, kuma za mu bi hannun sai mun gaisa da su. Ni ban ga dalilin ƙiyayya na wani abu ba. Ni kawai abin nake so kawai in ga kana ta wa'azi, kai ta karantarwa, karantarwa, karantarwa muke so. In dai karantarwa za a yi, je wancan masallaci, ni ina nan, ko ba mu haɗu ba, tun da dai manufar guda ce, in Allah ya yarda za mu ci nasara da izinin Allah. Don haka don girman Allah jama'a Yawuri, ku yi haƙuri, mu haɗa kai mu ci gaba. Wallahi duk inda kun ga ban zuwa an nuna min ƙiyayya ne da wurin shi ɗaya ka sa in jayi, amma in baka nuna min, wallahi ban rabuwa da kai. Mukami kuma ban so na komai ka a bani wanda a dakta. Don Allah fa, tsakani da Allah, dakta fa an ka ce digiri digiri ɗaya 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 kala shidda gare ni wayanda aga hannu. Menene tashin hankali na? Digiri akan English language translation and interpretation ina da, yana nan cikin wayata. Digiri akan me, Islamic Sharia and civil law, ina na yi applying yanzu na zuwa makaranta in zama barista, ina iya zama. Ina digiri akan Arabic and education, kuma ban taɓa samun scholarship ba. Kuma a Yawuri kakan mutum guda ne taɓa bani dala 1000 ko shi roƙan min hankali, shine Wambai. Sai me? Kuma na kashe kuɗi sun hin miliyan 50 zama na Sudan, na rantse da Allah. Amma ƙarƙashin wagga sana'a, kamar daga muke cewa albarkacin mugun kiɗin ga, to ni ba mugun kiɗi ba ne, ni albarkacin da ya karatu wayan ga da Allah ya bani. Duk lokacin da zan yi fushi, Alhaji Yusuf ya ce, "Haba malam, bai dace kai haka ba, kaza kaza, ka yi haƙuri, menene menene, alkhairi haka za a dunkula shi a kai min rufin asiri." Amma yanzu haka ko dawowa gatawa, akwai wanda ya ce ɗakunan matar shi sun rushe, don girma Allah ya da Allah ruwa mai asiri in bashi wanda zai iya. To wallahi malam, kun ga waɗanga ɗaliban da na gaya muku da jagora gashi wa Malam Musa Yusuf Asadus Sunnah. Don haka duk mai ƙaunata saboda Allah, ina roƙon addu'a bi zaharil gaibi game da wannan bawan Allah. Allah ya saka mai da alkhairi, Allah ya kare mana rayuwar shi, kuma Allah ya taimaki addinin musulunci da musulmai. Kuma wallahi shirye muke mu yi zaman lahiya da kowa da ka sani. Alhamdulillah. Bukata dai in dai ka san akwai abin za ka iya kore mu, don Allah kakka yi, kakka yi, tunda ka san ba kuɗi dai kake ba mu ba, zama ne muka yi na addini, a yi da'awa, a yi wa'azi insha Allah. Kuma wannan shine manufanmu, burin mu Yawuri da ƙasar Yawuri da Kebbi da Najeriya da ƙasa baki ɗaya, fahimta addinin musulunci, addini ya ta ci gaba. Kuma kun ji kiran da Malam Musa Yusuf Asadus Sunnah ya yi muna na cewa mi dan Allah mu mai da hankali wajen karantar da aƙida. Idan muna karatu nan, babban tsarin mu shine karatun mai aƙida insha Allah. Don haka Malam Musa, Malam Usman Shanono, Malam Aliyu da Malam Aliyu kenan ko? Ubangiji ta'ala ya saka muku da alkhairi, ya hutar da gajiya. Kuma a madadin ƙungiyar Izala ta Yawuri da jama'a ƙasar Yawuri, suna godiya, suna yi muku addu'a, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya ƙara muku rufin asiri. Kuma don Allah ku yi haƙuri, ku saki jiki, ku yi mana karatu Malam Musa gwargwado, wanda mutane wallahi akwai wani yaro ga yatan saboda shauƙin ya ga Malam Musa ya yi ta roƙo Allah ya samu iko ya tafi ya je Kaduna. Da ya je Kaduna, masauki ne bai je ba, ƙoƙari ya je wajenka, baka sani ba, har wajenka ya je, kun gaisa da shi, ka gane shi can.
Tun ɗazu ce mai haka, yaushe zai shigo malam, yaushe dai gane ka dai kuma ya sake ganin ka a haka. To akwai yan uwa da dama, sai ka gode wa Allah, Malam Musa, tsakani da Allah sai ka gode wa Allah. Wannan rufin asiri ne Allah ya ma, kuma zuciya ce. Saboda wani wanda ba su da shiri da Malam Musa Asadu, shi da kan shi Allah ya mati bakin shi ya ce, na rantse da Allah malam, iskan ga mai bugawa, don mutumin da ya ce zai wa Malam Musa wata hasada, wallahi Allah zai karya shi. Saboda ni abin da na sani, Malam Musa tsakani da Allah yake aikin. Wallahi wani makiyan shi wanda sun ka samu saɓani ya faɗa min wa magana. To kaga baka nan ya faɗa min, kuma ba ku sani ba. To gashi na faɗi kun ji. Don haka ba laihi, Malam Musa, ka ji tsoron Allah, kakka kulla ma kowa sharri. Idan an kulla ma, ka yi haƙuri, Allah zai taimake ka, muddin baka bar fati ba. Ka san barin fati matsala ne, ko ba haka ba? Eh, ka yi zaman ka inda kake. Allah ya taimaka, Allah ya saka da alkhairi. Jama'a, a madadin Malam Musa da 'yan tawaga tahiyar shi, muna godiya ga ƙungiyar Izala ta Yawuri. Don nan da kake gani mai yawa duk su ne. Kuma wallahi ƙauna ce da son addini, suna ma fata ta alkhairi. Idan Allah ya ba da iko a tara mata, Malam Musa ya musu nasiha, za a yi insha Allah. Kuma zan roƙa, idan har ya yuyu, zan roƙa wajen shugabanni su ba mu wuri wanda ya dace, wanda zai wadaci mata su haɗu, in an samu lokaci. Idan ba a samu ba, to Allah subhanahu wata'ala ya ba da iko wani lokaci, na san insha Allah za a yi. Ina fatan muna fahimta. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haka malam zai je ya huta, sai gobe insha Allah. Sai dai a yi haƙuri, yana kasuru, raka'a biyu su ba mu sallah, mu mu cika, tunda mun yadda da haka insha Allah. Kai kuma Malam Musa, ka yi haƙuri ka ba mu sallan nan insha Allah.